Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan aji na ƙa'idojin rubutu, inda muke ɗaukan ƙa'idojin rubutun Hausa ɗaya bayan ɗaya domin mu tattauna su. Mun koro bayanai dangane da ƙa'idojin raba rubutu, har a yanzu ma muna cikin darasin dai na ƙa'idojin raba rubutu, inda za mu ɗauki ɗaya daga cikin ƙa'idoji da suke nuna ɗaya daga cikin kalmomin da ake raba su a cikin rubutu yayin da aka ci karo da su, wanda ba a haɗa su da komai. Tamkar yadda muka yi bayani a baya, aikatau ba a haɗa shi da kalmar aikatau ba a haɗa ta da kowace kalma a cikin rubutu, ko da kalmar ta zo a gabanta ne ko a bayanta. Yau ma kalmar da za mu ɗauka ba a haɗa ta da komai a cikin rubutu. Kalmar kuwa ita ce da, wanda yawanci takan zo a matsayin mahaɗi. Don haka za mu ba ta suna mahaɗi da. Mahaɗi da. Duk wurin da aka ga kalmar da a cikin rubutu a matsayin mahaɗi da take haɗa wasu abubuwa guda biyu, to ba ta zuwa a jikin kowace kalma, ko da kalmar ta zo kafinta ne ko bayanta. Sannan wannan mahaɗi tana zuwa tare da kalmomi daban-daban. Tana iya zuwa da aikatau. In ta zo da aikatau, ana iya ce mata da da aikatau. Da ɗin a koyaushe ana za a sa ta cikin wannan alama domin a nuna ita ake magana a kanta. Da da aikatau. Aikatau. Idan da da aikatau ta zo suka zo tare, to dole da ɗin nan ita kaɗai za a rubuta ta. Haka kuma da ɗin nan tana iya zuwa da da suna. Haka kuma da ɗin nan tana iya zuwa da da wakilin suna. Wakilin suna ko da mafayyaciya. Haka kuma da ɗin nan tana iya zuwa da da lamirin lokaci. Ko lamirin taƙi ko kuma lokatak, duk sunansa ne. Don haka duk a ire-iren wuraren nan idan da ta zo ta, ana rubuta ta ne ta kaɗanta, ba a haɗa ta da wannan kalma. Idan da ta zo ta da aikatau, za a rubuta ta ita kaɗanta ne da ɗin, a rubuta aikatau ɗin ma shi kaɗai, ba za a rubuta su a haɗe ba. Idan da ta zo tare da suna, za a rubuta su daban-daban ne, ba za a rubuta su a haɗe ba. Idan da ta zo ta da wakilin suna, haka za a rubuta su daban-daban, ba za a haɗa da ɗin da wakilin sunan ba. Wakilin sunan zai iya zuwa kafin da, ko kuma da ɗin ya zo kafin wakilin suna. Haka ma idan da ta zo ta da lamirin lokaci ko lokatak ko lamirin taƙi, duk ba za a haɗe su ba, za a raba su ne, da daban, shi ma lamirin lokaci ɗin ko lamirin taƙi ɗin ko lokatak ɗin a rubuta shi daban. Za mu ga misalai yanzu na yadda ake rubuta da ita kaɗanta ba tare da an haɗa ta da komai ba a cikin rubutu. Misali, da tana iya zuwa domin a haɗe ta da suna, domin a ganta tare da suna. Yawanci wannan baya ba da matsala saboda dama an san sunayen suna cin gashin kansu ne. Misali, sunan nan zai iya kasancewa na mutum ko wani abu ko kuma ɗaya daga cikin nau'ukan sunaye da ake da su. Akuya da kaza. An san akuya ɗin nan idan ba a farkon jimla ta zo ba, dole ne ita ma ƙaramin baƙi za a sa saboda ba sunan yanka ba ne, suna ne na gama gari. Akuya da kaza, an ga nan suna ne, nan suna ne, sannan da kalmar da ta zo a tsakaninsu, kuma dole a rubuta ta ita kaɗai. Idan da wakilin suna suka zo, za a iya cewa shi da ita, misali shi da ita 'yan uwan juna ne, shi da ita. An ga dole ne shi ɗin nan a rubuta shi daban, ita a rubuta daban, sannan da a rubuta daban. Idan da ta zo da lamirin taƙi, misali lokatak, ko a ce lamirin lokaci, kalmar da take nuna lokacin da za a yi wani abu, da za a, da za a. An ga a ɗin nan ɗazu mun yi bayanin sa, ko in ce a darasi ɗaya daga cikin darussan da muka yi a baya mun yi bayanin sa. Dama ba a haɗe za da a, ana rubuta su ne daban-daban, tunda za ɗin nan lamiri ne na lokaci. Na haka da za a, Misali, lokacin da za a fara ruwa sai suka shige ɗaki da gudu. Lokacin da za a fara ruwa sai suka shige ɗaki da gudu. To an ga da ɗin nan ya zo kafin lamirin lokaci, lokacin da lamirin da yake nuna lokacin da za a fara ruwa ɗin nan. An ga kenan daban-daban za a rubuta su. Haka ma idan ya zo kusa da aikatau. Da yana iya zuwa a gaban aikatau ko kuma a bayan aikatau. Misali, da yi ko kuma da ci ko kuma da ji da sauransu. To don haka duk wurin da aka ga ɗaya daga cikin waɗannan salon rubutu sun fito, ma'ana waɗannan jeranto, ko dai da ya zo kafin suna ko bayan suna, ko kuma ya zo kafin wakilin suna ko bayan wakilin suna, ko ya zo kafin lamirin lokaci ko bayan lamirin lokaci, ko kuma ya zo kafin aikatau ko bayan aikatau, dole ana rabe shi ne, ba a haɗewa. Za mu gan su a cikin misalan jimloli yanzu. Tun sassafe, tun sassafe ya fara da yin addu'a. Ya fara da yin addu'a. Tun sassafe ya fara da yin addu'a. An ga da ɗin nan dole ba za a haɗe ta da kowace kalma ba, ko da ta gabanta ko da ta bayanta. Dole ne a rubuta ta ita kaɗanta. Za mu ga wata misalin wata jimla ɗin. Yara sun sayo tumatur da tattasai. Tattasai. An ga ba za a haɗe waɗannan tumatir da ko kuma a haɗa shi da tattasai ba. Dole a bar da ɗin nan ita kaɗai ta ci gashin kanta. Suna da yawa. Suna da yawa sosai. Suna da yawa sosai. Don haka dole a bar da ta ci gashin kanta. Na ji abin da ya ce. Na ji abin da ya ce. Dole a bar da ta ci gashin kanta. Zancen da yake faɗi gaskiya ne. Gaskiya ne. Zancen da yake faɗi gaskiya ne. Dole a bar da ta ci gashin kanta. So a taƙaice, duk inda aka ga da da take zuwa a matsayin mahaɗi da take haɗa wasu abubuwa ko wasu bayanai, to dole ne wannan da ɗin ta ci gashin kanta ba tare da an haɗe ta da komai ba. Za mu ba da ƙarin misalai kafin mu naɗe ajin. Misali, da ya zo, da da ya ɗin nan ba za a haɗe shi ba, ba za a haɗa da ya ba, ba za a ce da ya ba. Don haka da ya zo dole a rabe su. Haka da ta, da ta zo dole a rabe, ba za a haɗa da da ta ba. Da safe, da zamu, da zamu, da zamu. Misali, da za mu tafi. Don haka da ɗin nan da za dole a rabe su, ba za a haɗe su ba. Da shi, misali, ni da shi ne muka je mu kasuwa jiya. Don haka da shi dole da ɗin daban, ba za a ce da shi ba, ya zama da shi.
Idan aka haɗe su, wannan kuskure ne, ya zama dashi. Da su, misali, ita da su ne suka yi surutu a aji, don haka da su ba za a ce da su ba. Idan aka haɗe su ya zama da su, wanda kuma kuskure ne. Don haka a duk wurin da aka ga da a cikin rubutu, dole ne a rubuta shi daban, ba za a haɗe da sauran kalmomin da suka zo tare ba, ko da kalmomin sun zo a gabansa ne ko kuma sun zo a bayansa. Da fatan muna amfana da waɗannan darussa da muke kawo muku ƙarƙashin ajinmu na ƙa'idojin rubutun Hausa. Da fatan kuma za a ci gaba da kasancewa da mu, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa a koyaushe. Allah mana jagora.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina. Ka leƙa ƙasashen duniya manya dukka ka dudduba, in dai har kaga ta ci gaba ba ta riƙe harshen wani ba. Harshen ilimi da na mulki ba zai zama harshen yare ba, sai dai harshe na ƙasarta da shi aka aiki ko a ina. Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina. Abokai, nan zan saka aya in rufe marfin ƙalamina. Ga masu biɗar wayayi ta Abu Ubai da sunana. Na taso a jihar Bauchi, Misau aka binne cibi na. Ya Jabbaru, muna roƙon daɗin albarka ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.